Shiri na addinin Musulunci, ci gaba da karatu cikin littafin Risala, darasinmu na 115. Mala ya ce wa sukuna likulli muɗallaƙatin madakulun biha, akwai gurin zama ga dukkan matar da aka sake ta kuma an yi kwanan aure da ita. Wato malam yana nufin duk mutumin da ya saki mata, to za a zai ba ta gurin zama wanda za ta zauna ta yi idda. Sai ta gama iddan nan kafin ta tashi ta bar masa wannan guri nashi. In gidansa ne shikenan, in ba gidansa ba ne kuma zai biya kuɗin haya, tunda ya riga ya sake ta zai biya mata kuɗin da za ta yi idda. Sawa'un iddar mai tsayi ce ko gajeruwa ce, aƙalla dai sai ta gama idda kamar yadda shari'a Musulunci ta tsara. Saboda haka muna nasiha wa junanmu, kowanne ɗaya daga cikinmu ya sani cewa in ya saki mata to akwai maganin idda a kanta. To iddan nan kuma kala-kala ce, akwai wacce zai yi ta, wato wacce za a yi ta mai tsayi, akwai gajeruwa. Amma dai kowace irin idda ce dai, in ne mutum ya sadu da mata to sai ya sake ta, to kaga idan bai sadu da ita ba dama babu idda a kanta. Fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadduna. Mun fahimci wannan ko? To Allah ya ba mu ikon tsare waɗannan dokoki. Wajibi ne kai da za ka yi aure ka san haka, wajibi ne wato ita da za a aura ta san haka. Batun cewa ina da gidan ubana zan je can ne idda, wannan duka ba daidai ba ne. Batun cewa kai ma ka ce ta baro gidan, duka saba wa Allah ne. Kai ma miji ka sani, idan ka kori mata daga gidan da ka sake ta, to ka yi babban zunubi, kuma Allah zai kama ka kuma zai hukunta ka. Allah ka sa mu dace. Mala ya ce wala nafaqata, kuma kowace mata za a ba ta abinci, amma akwai wacce ba a ba wa abinci sai dai a ba ta gurin zama. Wala nafaqata illa lillati dullikat duna thalathi, babu ba da abinci sai ga wacce aka sake ta sakin bai kai saki uku ba. Idan mutum ya saki mata saki ɗaya, zai ba ta gurin zama, zai ba ta abinci. Idan ya sake ta saki biyu, zai ba ta gurin zama, zai ba ta abinci. Idan ya sake ta saki uku, zai ba ta gurin zama amma ba ta da abinci. To me amfanin gurin zama ba abinci? Na? Me amfanin gurin zama ba abinci? Hmm? Yana da amfani sosai sosai. Yana da amfani sosai sosai. Mata ce mutum ya sake ta saki uku, aka ce zai ba ta gurin zama, ba zai ba ta abinci ba. Abin da zai sa ba zai ba ta abinci ba, saboda za ta zama ta wani ne, ba zai kiwata wani, ko ba haka ba? Amma saki ɗaya ka gana sa rai tashi ce, saki biyu ma tashi ce, amma saki uku ta wani waje ce, saboda haka ba zai ba ta abinci. To.
Sai aka ce a bata gurin zama iyayenta kuma, ko ita kanta ta ci gaba da lura da kanta, tana ciyar da kanta. Muka ce to me amfanin haka? Amfani kai sosai mai yawa ma. Idan miji ya saki mata sai ta zauna ba ta da abinci, bai wuce in ba ta da shi ba iyayenta su siya mata, ba tare da su sun samu wata matsala ba. Lokacin da kake talaka, nake talaka, to gidajenmu ba su ishe mu ba, balle ma a ce muna da estaran ɗaki ko muna da estaran gurin zama da za ta zo ta zauna. Saboda haka tana can za ka fara neman ɗakin da za ta zauna, ba tare da ta kore ka a ɗakin ba, ba tare da ka ce wayyo Allah ina za a sa kayanta ba. Ba ka da wani tashin hankali, tana can an sake ta. Watakila kai wata guda ma baka samu ɗaki ba, watakila kai wata 2 ma baka sami ina za a sa kayanta ba, watakila kafin ta gama idda ka samu ɗaki daidai gwargwado da za ka iya biya, ka samu kuma gurin da za a yi fakin ɗin kayanta. Zama ya yi amfani ko bai amfani ba? Yanzu idan ƙarfe 11 ya koro matar ta zo da kayanta, wani dama lodi yake yi wa gaba ɗaya. Ɗakin ka ɗaya ne, kamar yadda ɗaki na ɗaya ne, ina za ka sata? Kafin gari ya waye yara kuma sun sace rabin kaya. Yan bola jari ga damuna kuma ruwa ya lalata sauran. Ashe zamanta amfanin da yake da shi yana da yawa. Wani ya sake ki, ya sake ki, to shikenan bari mimo miki awo, tunda bayi da baki da abinci, saki na ƙarshe ne. Shikenan sai ka fara tuna, to Alhaji wani, to Allah ina son garejin mota zan ajiye kayan yayata. Alhaji wani kai kuma to Allah za ta zo ta dinga kwana tare da ‘ya'yanka. To duka kaga za ka yi arranging ɗin, in ma ka samu na kyauta, in ma baka samu ba za ka yi buga-buga ka samu gudun da za ka biya haya. To kaga amfanin zaman ta kenan. Amma ta zuciya ta ɗebo kaya, wani kayan ma tun a wajen ɗiba wasu sassace, amma tana ɗakinta tana ƙuƙƙullewa, tana ɗakinta tana ɗaɗɗaurewa. Wanda ba shi da gurin zama an nemi mai siya a nitse a mutunce, ya zo an sayar masa. Sannan ita yana za ta koma, an sami inda za ta yi fakin ta koma. Ba ka da kwana, ba ka bacci, ba ka da kawai. Amma ta dawo, ƙaddara ma da rana ta dawo, kana kasuwa babarta ta buga maka waya, wance fa an sako ta, kuma ka san saki uku ne na ƙarshe. Tunaninka ina za ta zauna, ina kayanta zai zauna, ina kaza, ina kaza. Amma in tana gidan mijinta can, tunaninka abincin da za a kai mata, ko a sa an dafa a sa yaro ya kai mata, ko kuma a auna mata ta je ta sarrafa, ba shi kenan ba. Shi yasa kowace wacce matar da aka saka tana da gurin zama. Mai saki uku tana da gurin zama amma ba ta da abinci. Matar da ta maida wa miji sadaki tana da gurin zama, ba ta da abinci. Jama'a mun gane ko? Mala ya ce wala nafqata lil muhtali'a, matar da ta maida wa miji sadaki ita ma ba ta da abinci amma tana da gurin zama. Illa fil hamli, sai dai idan tana da ciki. To kenan ita ma matar da take da saki uku a kanta amma tana da ciki, to tana da gurin zama kuma tana da abinci, tana da kuɗin awo, duk wani hidima tana da shi kenan, har sai ta haife maka abin da yake cikin cikinta, kafin kuma a ce to ita ba ta da abinci, sai abin da yake cikin cikinta ne kuma da ya fito yanzu shi za ka dinga bawa abinci. Jama'a, mun gane wannan ko? Saboda haka idan mata ta maida wa mijinta sadaki tana da ciki, kuma zai ci gaba da ciyar da ita, kuma zai bata gurin zama. Mun gane ko? Wala nafqata lil mula'ana. Matar da ta yi rantsuwa da mijinta, ta ce ciki nashi ne, ya ce shi ba nashi ba ne. To kaga ba an ce aurensu zai rabu ba har abada? To amma duk da haka tana da ciki, to cikin nan ba zai bata abu, zai ba shi abinci ba, sai dai zai bata gurin zama. Eh, gurin zama kam tana da shi, amma ba ta da abinci. Wayan kanar hamilan, ko da tana da ciki ita wacce aka yi rantsuwan nan aka yi li'ani da ita, ba ta da abinci. Wala nafqata li kulli mu'taddatin min wafati. Ga wani babban karatu kuma shi ma mala ya ce babu abinci ga matar da mijinta ya mutu. Abin tausayi. To wa zai bata abincin? Ya mutu. Gata ta zama abin tausayi. To ya za a yi? Sai a raba gado. A kwana nawa? A kwana 3 sai a raba ta samu abinci. Saboda haka kun ga al'adar nan da muke yi, wacce kuma muke kai mun kasa sauka, to sai mu soke ta, cewa mutum ya mutu da wani ya yi maganan gado ma a hau zaginsa. To matansa me za su ci? ‘Ya'yansa me za su ci? Eh, to ai kuɗinsu ne, kuma dama su ne magada. To wani ya fi wani loma ai. Ko wani kuma kaso 1 cikin 8 yake da shi. Za an tuka tuwo, mata tana da kaso 1 cikin 8, ko sauran da 'ya'ya. To za ta iya yin haka? Haka raba gado kenan. To ai kuɗinsa yana warwatsa ne, ba san ma iya kuɗin ba, sai a ba da rance. Ce to matan shi a ba su rancen 150,000 50 su ci gaba da cin abinci. Allah ya kai mu rabon gado sai a cire musu, a cire wannan. ‘Ya'yansa ma a ba su bashi, in ya so sai su haɗa su je su ta yin abincin za su. Amma mu sai mu miƙe kafa kawai, masu ta gaba su ta cin abinci. To kaga sun ci wuta balbal kenan. Balle kai kuma da ka zo ka miƙe kafa, kai ma wai ƙaninka ne ya mutu ko yayanka ne ya mutu, kuma ana ta tuwo da kai ana sawa, kuma ba kai kake cefa nan ba, za ka biya a lahira. Balle ku kuma masu zaman makoki. To me ta gaba ma bata ci ba, balle kai da cokalinka. Kar ma ba ta lokaci da cokalinka. Saboda haka kun ga wajibi ne mu yi ƙoƙari mu dawo da hankalinmu mai shari'a ta ce. Abinda shari'a ta ce, matar da mijinta ya mutu ba ta da abinci, sai dai a ba ta abin da za ta gada ta ci gaba da ci. Mun fahimci wannan ko? To wannan wajibi ne mu lura da wannan, domin in an ce to ai ita kenan matarsa guda ɗaya, 'ya'yan ma nata ne. Eh, gaskiya ne aka faɗa haka din. To amma yaran watakila wasu suna gidan aure, kaga za a ci haƙƙinsu kenan. Watakila wasu kuma ba sa nan, watakila wasu ƙanana wasu manya, ba dama. Kaga namiji yana da rabon mace biyu ne, to ɗan yaro ne a ba shi tuwo malmala biyu ne, ƙatuwar yayan shi a ba ta malmala ɗaya, ba zai ishe ta ba. Kaga duka wannan matsala ne. Saboda haka ku dinga bari ana yin maganan gado da wuri-wuri, domin a fita daga wannan ƙangin. Domin lahira ta wuce tunani ne. Inda ba don lahira ta wuce tunanin ɗan adam ba, da sai mu ce kai, ai ya fi cancanta a ci gaba da cin abinci kawai, ai duk nasu ne, ba komai. To amma shi Allah misƙala zarratin ma baya yadda sai ya tono shi gwargwadon ƙwayar komayya. Komayya fa ba a ganinta da ido. Ko inna Allah la yazlimu mithqala dharra, inna Allah la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Shi yasa matsalan take da babba. Za ku ga kullum an zo wannan magana nakan jata, saboda abin da ɗan adam baya zato. Yanzu ɗan wannan kofin ruwan dan ka shanye baka tambaye ni ba, ka gana wani yanzu, kaga zan ce ba komai tun daga ni ga ka, ko ba haka ba? To amma idan ban baka ba ka sha, kaga dai inda zan sani ba zan ce, in ka ce malam na sha ruwa, zan ce to me kuma ruwa? Amma lahira sai ka biya ni kuma karɓa zan yi. Wallahi tsab za ka biya ni fiye wata na da ka sha baka nemi izini. A ana neman abin da za a yi cuku-cuku a haure. Saboda haka shi ne sai a lahira take da matsala. Bar ganin na ɗanta ne, kuma irin wannan laifuffukan ba neman gafarar su muke yi ba, mantawa ma muke da su kamar ma ba mu yi komai ba. To in an je lahira bar ganin ɗa yanda yake son babarsa, wallahi ba zai yafe ba, karɓa zai yi. Bar ganin uwa karɓewa za ta, bar ganin uba karɓewa zai yi. Shi yasa duk yanda za a yi mutum ya zamanto ya yi iya ƙoƙarinsa, ya samu tsantseni, to shi ya fi masa alheri. Allah ya samu dace. To shi yasa mala ya ce ba ta da abin nan, ba ta da abinci ita wacce mijinta ya mutu. To amma kuma fa lahasukuna, tana da gurin zama kuma. Gurin zama kam dole a batta, ba dama ta fita. In har ma bai biya kuɗin haya ba, kuɗin hayansa yana zuwa ƙarshe, shi kuma yana barin duniya. To za a ɗebo kuma, ikon Allah, ku gane gurin zama yana da muhimmanci, za a ɗebo a dukiyarsa, ba za a ce dukiyar mamata ba, dukiyar masu gado ba, za a biya mata kuɗin haya. Sai ta gama iddata ta takaba a wajen. Mun gane ko? Kuma yin gidan shi ne ba wanda zai kore ta, yanka na tiddaru lil mayyit. Idan dai gidan na mamaci ne ba wanda zai isa ya kore ta, tana nan dole a barta nan gani nan bari. Aukan na kada kira'a, ko ya biya kuɗin haya, in ya biya kuɗin haya ma, wala takhruju min baitiha, mata fa kar ta yadda ta fita daga ɗakinta. Ɗakin auren mata fa ɗakinta ne jama'a, maza ku ji da kyau. Ɗakin auren mata ɗakinta ne, kar ta bar wannan ɗaki. Fi ɗalaƙin, mijinta in ya sake ta shi ya fita, shi ya fita, ita ba za ta fita ba. Aw wafatin, idan ma mijin mutuwa ya yi, to shi ya fita, ita dai tana nan. Ba ranar da za ta fita ta tutimmal idda, sai iddata ta cika cip cip. Kun gane wannan ko? In kaga ta fita, illa an yakhruja rabbul bait, sai dai idan mai gida ne ya ce shi gaskiya tunda mai gidanki ya mutu, gaskiya ba za mu zauna da ki a nan gidan ba. Saboda me? Shi dai kar ta je ta jawo masa mutuwa kawai, irin mai camfin nan ne. To ya za ta yi? Kaga sai ta fita, ya fitar da ita. Walam yaqbal min al-kira'i, kuma ya ƙi karɓan kuɗin haya ma yushbihu, abin da ya kamata. An ba shi kuɗin da ake biya ya ƙi karɓa. Kira almisli, an tambaya ma farashin zamani, nawa ne kuɗin haya na zamani, ya ƙi ya karɓa. To faltakruj, dole ta fita. Ina za ta koma? Bil mawdi'i alladhi tantaqilu wa tuqimu fi mawdi'i alladhi tantaqilu ilayhi, sai ta koma gurin da aka auro ta gidan babanta can, hatta tanqadiyal iddatu, har sai ta gama idda. To jama'a, kun ji waɗannan hukunce-hukunce, sai ku yi ƙoƙarin riƙewa, kuma musamman masu aure a gaya musu. Mun riga mun saba, fita ki bar min gidana, ba gidanka ba ne, gidanta ne. Kan na dawo na ga ko tsinkenki zan ci miki mutunci. Za ka ci wa kanka mutunci kenan, musamman idan ka haɗu da iyaye wayayyu waɗanda suka san me suke yi, to ba za su yarda da walakanci ba. Saboda haka ku 'yan maza, lalle lalle ku mutunta mata, addini ya mutunta su. Kar ku walakanta su, su ba ababen walakanci ba ne. Dole in ka saki mata, kai za ka bar ɗaki, ita za ta je ta zauna ta ci gaba. In kuma ka huce, sai ka dawo da kayanka ku daidaita. Wannan yakan magance matsalan biko da kasan an ce wai ya zauna lafiya. Lokacin da ka saki mata, sai ka tarkata naka ya naka, ka koma ɗakin abokinka. Nan kuma ka ci gaba da kawo mata cefane, ka ci gaba da mata hidima. To ranar nan kawai sai ka ga gaskiya kai wanda ma laifi ne, daga kawai ruwan wanka me zai sa ka sake ta? Matsala akan ruwan wanka kawai. Kawai shi kenan, sai ka je ka kinkimo kayanka kawai, sai ta ga kana shiga da shi. Yaya, na dawo da ke, shi kenan. Amma in ka bari ta tafi gidansu, a ce tana gidan kakanninta, ka je a ce ba ta nan. In ka haɗu da wasu iyaye masu, ku je ku daidaita, ba ruwanmu, ba sa goyon baya ke. Ita kuma tana ɗan son ma mijinta watakila, amma dama tana gidan bata je ko ina ba. Sai ku daidaita, sai kuma a ci gaba. Jama'a, mun fahimci wannan ko? To sannan kuma aka ce ka dinga mata cefane. Kaga kana mata cefanen nan, ƙara kyau take yi. Tana baka sha'awa. To kaga sai a yi saurin dawa. Asallahu an yi huditha ba da zalika amra. Allah dama mai yiwa zai ce to a dawo kuma. To kaga an sami galaba, wannan kenan. Sannan abu na gaba, shi kullum idan mutum ya zamanto ya rasa abin da yake da shi mai mahimmanci, ya fi mahimmanta abu. Idan miji ya kori mata ta tafi ta bar masa ɗaki, to bai san mahimmancinta. Eh, to amma inda zai zamanto shi aka kora, shi fa ya biya kuɗin amma an kore shi, ko kuma shi za a ce ya biya kuɗin amma an kore shi, to yakan yi karatun tanus, yakan san cewa lalle abin da ya yi ba saki ya kamata yi ba, da ya kamata ya yi wani abu ne. Kun san da yawa, wasu da yawa daga cikinmu ba saki ya kamata mu yi ba, ya kamata mu yi abin da ba saki ba. Eh, ko mutum ya yi yaji, ko mutum ya yi nasiha, ko mutum ya yi fushi, ko wani abu. To amma kawai saboda raina shari'a sai mutum ya ce ya yi saki, 11n dare, 12n dare, to sai ka fito waje ka kwana a waje. Yi tun daga nan sauro zai gaya maka cewa ya kamata ka dawo da matarka, ko ba haka ba? Allah ya samu dace.